Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda mafarkin an haifa masa tagwaye. Wanda mafarkin matarsa ta haifi tagwaye maza, alhali kuwa matarsa ba ta da ciki, zai sami buɗi a cikin aikinsa, wato sana'arsa. Idan kuwa tagwayen ‘ya'ya mata ne, wannan canjin sana'a ne, zai bar sana'ar da yake yi yanzu ya sami wadda ta fi ta samu da alheri insha Allahu. Idan mace ta yi mafarkin ta haifi tagwaye maza ko mata, alhalin kuwa ba ta da ciki, to mijinta zai so ta matuƙa da gaske, har wasu mutane su yi zato ko ta yi masa wani asiri ne domin ta mallake shi. Allah ya sa mu dace. Amin.